Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu ci gaba da darasinmu inda muka tsaya a mun yi darasi a baya. Yau za mu ɗora akan market structure, yadda ake gane market structure. So in ka zo za ka gane market structure, abin da za ka fara yi, ka fara identifying trend ɗinka, trend ɗin kasuwa. Kasuwar tana menene? Misali tana uptrend ne ko tana downtrend? Kamar yadda kuke gani a nan, na zana downtrend, gashi nan mun samu lower low, mun samu lower high, mun samu lower low. So in kana irin wannan tafiyar, to shi ake kira da downtrend. Sannan kuma kana tafiya irin ta lower high, higher high, lower high, higher high, shi muke kira da mai uptrend. So in kai identifying wannan trend ɗin guda biyu, za ka samu sauƙin gane menene market structure. Misali, in lokacin da aka yi maka lower low, sai kuma aka zo aka yi ma lower high, tsakanin lower low ɗin nan da lower high ɗin nan, nan tsakiyarsa nan mun samu mai break of market structure. Na break of market structure. Nan ma mun samu mai break of market structure a nan sama, tunda mai uptrend ne. Wannan last swing ɗin namu shi za mu yi amfani mu ɗauka a break of market structure. So wannan kun ga mun samu break of market structure a nan, mun ƙara samun break of market structure a nan gurin. So idan ka zo kana market structure ɗinka, kana mapping ɗinka, inda ka samu break of market structure, inda za ka nemi entry shine me za ka jira a pull back. Misali, za ka jira a pull back daga nan wannan swing ɗin low ɗin da muke da shi, a dawo. Bari mu mapping ɗin shi. Za ka jira a dawo cikin order block ko fair value gap ko kuma mitigation block ko dai wani abu a cikin wannan swing ɗin. In aka dawo cikinsa, sai ka taking sell entry ɗinka a wannan, tunda mai downtrend kake, sai ka targeting mai another low, lower low da za a ƙara maka ita wani lower low, kamar yadda kuke gani kamar haka. Haka za ka ga dawowa, a sake yin pullback, ƙara dawowa, ƙara tafiya low haka. So wannan kenan ɓangaren downtrend kenan. Sannan ɓangaren kuma uptrend, lokacin da aka yi maka break of market structure ko kuma shift in market structure, za ka jirawo a ƙara dawowa ƙasa, maybe a yi ƙasa a dawo cikin fair value gap ko order block, mitigation block, duk wasu PDRS da muke da su da muka yi bayanin su a bidiyon mu na baya, za ka jirawo a dawo cikin su, ko Fibonacci ko dai duk wani abu da kake da shi dai wanda kake amfani da shi gurin neman entry, sai ka nemi entry ka na buy. Bayan an dawo ciki, sai a target ɗinka wannan swing high ɗin da aka bari na farko. Ci gaba da tafiya kamar haka, ci gaba da tafiya kamar haka. So wannan kenan, wannan break of market structure kenan. So ya za ka gane trend ɗinka ya canja daga sell zuwa buy? Misali, daga downtrend zuwa uptrend, akwai abin da muke kira da mai shift in market structure. Za a canja daga akalar daga tafiyar ƙasa zuwa tafiyar sama, misali, ko kuma daga tafiyar sama zuwa yin ƙasa. To a yayin da kake bin trend ɗinka yana yin lower low, lower high, lower low, lower high, daga sanda ka samu wani low da aka yi lower low, aka ba a yi breaking wannan lower low ɗin ba, sai aka dawo aka ɗauke mai aka maka breaking wannan lower high, daga daidai wannan lokacin ka samu mai shift in market structure. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, wannan trend ɗin da na zana gashi nan, in kuka duba za ka gani gashi nan an yi mai lower low, lower high, lower low. Da aka tashi, me ya kamata mu samu mai pullback a dawo cikin wannan order block ko fair value gap, sai mai a yi taking wannan low ɗin da muke da shi. Kasuwa ba ta ɗauki wannan ba, sai ta ɗauki mai wannan high ɗin. So wannan high ɗin da aka ɗauka a daidai nan gurin, muka samu mai shift in market structure. Wasu za su ce masa change in market structure, duk wanda ka faɗa daidai ne. Abin da ake so dai mai ka gane ɗin, ba sunayen ba. An samu mai shift in market structure, wasu suna kiransa CHoCH, wasu suna cewa break of market structure da BOS, BOS. So wannan mun samu shift in market structure daga downtrend kenan zuwa uptrend. So a cikin wannan shift in market structure ɗin, a cikin wannan leg ɗin da aka samu, za ka iya samun fair value gap, order block, breaker block, mitigation block. Za ka iya amfani da Fibonacci from premium to discount, OTE, duk abin da ya kamata dai arrays da za ka yi amfani da su don ka ɗauki trade ɗinka daga wannan sell ɗin ka nemi buy entry zuwa trend na gaba. Haka shi ma ana yin downtrend, misali kamar haka, ana yin downtrend kamar yadda kuke gani. Ok, bari na gyara shi. Haka shi ma kamar ana yin uptrend haka.
Muna uptrend, higher high, higher low, higher high, higher low. So wannan higher high ɗinmu daga nan sai na yanke gurin nan. Muna higher high, higher low, higher high, higher low. So the moment mun saka samu kasuwa ta yi breaking wannan low ɗin da muke da shi, higher low ɗinmu na farko da muke da shi, wannan low ɗin da muke da shi na farko, da moment muka samu aka breaking wannan low ɗin da muke da shi, muka samu mai an yi breaking wannan low ɗin da muke da shi, to mun samu change of market structure ko kuma shift in market structure. Za mu dawo kasuwa ta dawo ta yi pull back a cikin wannan maybe order block, PB, wannan fair value gap ko breaker block ko dai wani abu makamancin haka. Za a dawo sai kuma mai ai a ci gaba da mai sell. So wannan shine bidiyo, takaitaccen bidiyo akan shift in market structure. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, ina buƙatar ka mana subscribing, sannan kuma kai mana liking, kai sharing. Na gode.